Asiri ne na kiranyen kuɗi. Ga waɗanda suke so su dinga kiran kuɗi, duk inda ka ga kuɗi, wala Allah ka je banki ne sai ka ga ana ta ƙirƙirga kuɗaɗe far ana ta ƙirga su a kan inji, kana so ka yi kiranyensu, to za ka kira wannan hadimi ne nan take, za ka karanto ɗalasuman wannan hadimi, sai ya zo ka gaya masa, zai bayyana wanda kai kaɗai za ka gan shi, ko na'ura kun san ba ta iya haska aljani. Yauwa, za ka gaya masa sai ya kwaso wannan kuɗi ba tare da an sani ba, ya kai masu ɗakinka ko shagonka ko gidanka. Ko ka je wani shago ko wani kamfani ko wani guri ka ga wasu kuɗi kana so a ɗebo masu, ko a wani banki ko a wani kamfani ko a wata ma'aikata, ko kuma ka je wata kasuwa sai ka ga ana ƙirga kuɗaɗe da yawa, kana so wannan aljani ya shammaci mutane ya kwashe su, to ga asiri wanda za ka aikata domin ka mallaki wannan hadimi wanda zai dinga yi ma wa'yannan aikace-aikace. Sai dai ba mun saki wannan asiri ba ne saboda mutane su dinga ƙuntatawa sauran jama'a. Mun saki wannan asiri ne saboda masu buƙatar a ɗebo masu wasu wani magani ko wani aiki ko wani abu da sauransu sai su yi amfani da shi. In sha Allahu muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. So muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya. Mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu dare da rana a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattu kuma shahararrun asirai, yau ma muna ɗauke da wani asiri wanda za mu yi bayani akan yadda za ka mallaki hadimi wanda za ka dinga kiranyen kuɗi. Kana zaune a ɗakinka za ka kira kuɗi daga wani banki ne, daga wani kamfani ne, daga wani gida ne, daga wata kasuwa ne, daga wata ma'aikata ne. Kana zaune a ɗakinka, a shagonka ko a gidanka za ka yi kiranyen waɗannan kuɗaɗe su zo inda kake nan take. Yadda ake yinsa shine za ka je ka siyo kalar wannan turaren guda ɗaya, sai ka sayi turarenka na Sariƙul Jinni guda ɗaya, duka ka samu manya original masu kyau in sha Allahu. In ka zo sai ka zo ka zauna a ɗakinka, sai ka kunna kyandira guda biyar, fari, baƙi, ja da ruwan ɗorawa yellow kenan. In ka kukkunna su sai ka shashshafa waɗannan turarurrukan, sai ka fara lazuminka kamar haka: Ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru. Za ka yi miliyan 1. In kyandiran sun ƙare sai ka ƙara kunna wasu, in sun ƙare ka ƙara kunna wasu har sai ka kammala miliyan 1. Yauwa, hadimin zai zo sai ku yi agreement da shi, sai ku tattauna da shi in sha Allahu, sai ya gaya ma wani ɗalasami wanda duk sanda kake son kiran shi kawai za ka karanta wannan ɗalasuman ne zai bayyana, sai ka ba shi umarni ya je ya
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.